Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. To maza, in dai aka tashi magana sai ku ce mata aka fi faɗa. To kuma mazan ana faɗin ku. Dalili da ya sa kuwa kullum ina faɗa shine mukan ba da ƙarfi ga su 'ya'ya mata waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su masu rauni. To shi yasa duk wani abu da za a yi ya kamata a kambama su, a jijjiga su, a tunkuɗa su domin a samu abin da ake so. Idan mace ta gyaru, gida ya gyaru ko ta wani ɓangaren. Ai ko ta wani ɓangaren, auna shi ta kowane ɓangare. A shi yasa mukan ba da ƙarfi ta nan. To sai ku maza, babban matsalar maza a irin wannan zamanin, babban matsalar maza a irin wannan zamanin da muke rayuwa, tashin hankalin da namiji yake shiga a cikin gida, damuwa da fargaba da namiji yake shiga, bai wuce magana ɗayan nan. Ita ce duk inda aka je aka kewaye aka dawo, ita ce dai zaka ji ana ta tattaunawa, ita ce dai zaka ji ana ta nanatawa. Idan ka ga mutum yana kaffa kaffa shiga gidansa, wallahi wannan matsala ce. Idan ka ga mutum yana yawan samun raini daga iyalinsa, wannan matsala ce. Idan ka ji mutum ana yar masa da magana a cikin gidansa, wannan matsala ce. Matsala ta saurin kawowa. Ita saurin kawo wannan, ku sani, kashi-kashi ne har wajen kashi uku. To akwai kashi na farko wanda za mu ɗauka mai magana, shine wanda sanyi mara yake kawo shi. Wanda sanyin maran nan idan aka bi digi-digi ba ma nashi ba ne, kuma bai ƙarfi a jikin shi ba, ya yi ƙarfi a wa? A iyalinsa. Wanda idan matarsa tana da ƙarfin sanyi, musamman a ce waɗannan alamomi guda huɗu ko biyar suna fita a gabanta, tana fitar da farin ruwa, ko tana fitar da dissa-dissa kamar awara, ko tana da ƙaiƙayin gaba, ko tana da ƙurajen gaba, sannan tana bushewa. To waɗannan idan mace tana da su, tabbas mijinta duk lafiyar da yake da shi, duk kuma irin maganin da yake yi, zai samu saurin inzali. Saboda sanyin ya riga ya yi kace-kace da ita, kai ma kuma ka ɗauka, sannan kuma za ta sa ka riƙa saurin kawowa. Duk yadda ka kai ga yanayi na cewa za ka kame ka dage ba za ka kawo da wuri ba, baka isa ba. Wallahi sai ka kawo. Masu gane wannan karatun su ne wanda suke da mace fiye da ɗaya. Duk mutumin da yake da mace fiye da ɗaya, mafi yawa, ban ce duka ba, za ka ga idan ka je wajen waccan za ka ga dandanan ka kawo. Amma idan ka zo wajen wannan sai ka ga ka daɗe. To waccan da ake saurin kawowan tana da mugun sanyi a jikinta. Wannan kuma ba ta da sanyin da yawa, kuma sannan maybe tana gyara, tana shan magani, ta fi waccan da ba ta yi. A taƙaice na kawo don bayanin yana da tsawo. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, abin da yake ƙara sa saurin inzali shine idan mutum ya yi masturbation, ya yi istimna'i a baya, ya yi wasa da al'aurar shi yana biya ma kanshi buƙata sosai, ya daɗe yana yi, ya ɗauki shekaru ake magana ba watanni ba. To shi ma idan ya zo ya tsinci kanshi a cikin aure zai riƙa saurin inzali, wanda hakan zai jawo ya riƙa samun fitina da damuwa da iyalinsa, wanda za ka ga suna kira suna cewa su lafiyarsu ƙalau, sun sha magani, sun je asibiti an ce ƙalau, amma mijin ga yadda yake. Wannan abu na biyu kenan a gurguje, shi ma yana da dogon bayani, ina so in dunƙule muku abin ne. Sai abu na uku Wanda za ka ga ba sanyin maran ba ne ga namijin, ba sanyin maran ba ne ga macen. A'a, akwai abubuwa da mata suke sawa a gabansu, kama daga matsi, kama daga turare, kama daga kayan mata da ake sha wanda yake ƙara wa mace ni'ima, wanda yake ƙara wa mace daɗi da waye da sauransu. Afuwan in kalaman sun yi tsauri, magana ce ta magani. Ku yi mana kyakkyawan zato kamar yadda muke muku. To waɗannan kayan lagwada da ake sha wanda yake ƙara wa mace zamma, wanda idan namiji ya zo yana saduwa da ita zai gigice, wanda zai kakkauce, zai rikice. To akwai magunguna sinadarai wanda wannan daɗin da kake ji na wajen saduwa, kana fara saduwan ka fara jin wannan daɗin ya fara dakanka, dandanan za ka yi saurin kawowa. Waɗannan su ne alamomi a gurguje guda uku wanda suke sa saurin kawowa ga namiji. Akwai wasu wanda lokaci ba zai ba da dama a mu faɗe su ba, tunda yanzu maganin za mu ba ku ku maza na saurin kawowa a taƙaice. Idan sanyin mara, infection, gonorrhea ne ya sa ka saurin kawowa, ko naka ko na iyalinka, za ka yi amfani da wannan maganin kuma zai ma amfani. Idan abin da ya shafi istimna'i kai ya zamanto kana saurin kawowa a cikin minti 1, minti 2, kai wannan haɗin zai maka amfani. Idan matarka tana yawan shan maganin mata, maganin da yake ƙara wa mace ni'ima ko yake ƙara mata daɗi, to wannan shi ma kai wannan haɗin zai maka amfani. Sai ku saurara da kyau ku ji haɗin. Abubuwa guda uku za ka samu wanda za a dafa su ka riƙa sha. Suka ce bi iznillahi rabbi duk waɗannan abubuwan da na lissafa idan kana fama da su kai wannan haɗin za ka samu sa'ida kuma za ka samu nasara. Na farko suka ce za a samu kankana. Kankana guda ɗaya in ka same ta yanka 100. Normal yanka da ake siyarwa naira 100 ta isa. Sai ka ɗauko ta ka yanke ta, ɓawon kawai za ka cire. Amma har wannan fari-farin na ciki za ka iya yanka shi. Kun ji ɗaya. Sai suka ce sai ka samu tsamiya busasshiya ƙwara huɗu. Idan ɗanya aka samu ita ma ƙwara huɗu. Sai a guggutsura ta a haɗa ta da wancan kankana. Sai a samu dunƙulen tafarnuwa. Dunƙule ba sili ɗaya ba. Dunƙulen kuma madaidaici ba irin ƙaton nan ba, a ɗan daidai wanda muka sani. Sai a ɓaɓɓare ɓawon, sai a ɓaɓɓare, sai a kwankwatsa ta, sai a haɗa. Suka ce sai a samu ruwa lita 2. Lita 2 shine pure water guda huɗu ko biyar. Sai a tafasa. Idan aka tafasa shi ya huce sai a sha kafin ka karya ƙaramin kofi. Sannan bayan ka ci abinci da daddare ƙaramin kofi. Suka ce in ka shanye wannan haɗin, in Allah ya yarda kafin ka shanye za ka ga natijar da za ka samu. In ka ji ka samu sauƙi kana iya bari. In kuma ka ji har da sauran abin har yanzu za ka ci gaba da haɗawa har al'amuranka su daidaita. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada kuma kuka ga yayi, ku sanar da al'ummar Annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.